Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yanzu injin nan ya je ya ragargazo mana shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah mai gidanku muke nema, wai Malam Aminu.
Ok, to gashi can.
Shine wancan?
Eh, shine.
Ga wannan karan shaf ɗin bai balle ba.
Bai balle ba?
Bai balle ba.
To kaji, ina jin bottom plane ɗin ne kawai ya samu matsala ko?
To ga Allah ya kiyaye.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ne Malam Aminu?
Ah, gashi nan.
Da Allah mai gidanmu ne ya turo mu, Kanal Yahaya. Yana ta kiran ka a waya bai same ka ba. Motar ta lalace a bariki, yana son da Allah ka tura yaro je ɗauko ta.
To. Galadima.
Ok, ga.
Ku je a taho da ita.
Ok, to.
Ku ci gaba da duba wannan mu ga ya za mu yi da shi.
To, Umar, me yake faruwa ne?
Gaskiya dai kam, saboda tun san da ya shigo cikin gidan nan, duk wanda ya kalle shi ya san yana tattare da damuwa.
Wallahi malam, wani babban al'amari ne ya faru. Wani ɗaya daga cikin ma'aikatanmu ne 'yan kidnapping suka ɗauke shi. Yanzu a halin da ake ciki yana hannunsu kuma sun ƙi ba da shi. Shine na ga ya dace in zo in same ka in gaya maka halin da muke ciki domin a taimaka mana da addu'a, saboda yana cikin wani hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar.
Na'am malam.
Irin wannan al'amari dole idan ya faru ya tayarwa da dukkanin mai hankali da cikakken imani hankali.
Gaskiya ne.
Allah ya sauka. Sannan ina ƙara jin daɗi da kake jajircewa, kake tsayawa akan abin da ya shafi al'umma na daɗi ko akasin haka. Kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa khairun nasi manyan fa'un nas, mafi alheri a cikin mutane kowane ne shi wanda ya fi amfanar da mutane, wanda mutane suka fi amfanarsa. Shi isa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zama shine mafi amfani akan dukkanin halittar Allah, domin dukkanin halittar Allah shine zai cece ta. Sannan kuma irin hakan da kake yi Umar, irinsa ya kamata mutane su kwaikwaya, su riƙa aikatawa, su riƙa tsayawa tsayin daka akan biyan buƙatun mutane, Ba sai lalle abin da ya shafe su ko kuma ya shafi wani nasu ba. To sannan akan wancan mas'ala za mu iya bakin ƙoƙarinmu ni da almajirai. A fatan dai da muke yi, Allah Ubangiji ya dubi girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya amsa mana addu'o'inmu.
Amin ya rabbal alamin. Amin malam. Amin. Allah ya datar da mu kuma.
Sannan Umar, Allah Ubangiji ya yi maka albarka bisa yadda ka tsaya tsayin daka kake kwaikwayo irin abin da muka koya maka nan gida.
Amin malam. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Umaru.
Na'am inna.
Dama ina ta jiran zuwanka. To amma ga kuma irin zuwan da kai. Saboda maganar da nake so mu tattauna da kai.
Haka ne. To amma ai inna, wannan duk ba zai hana ki faɗa min maganar da kike so ki gaya min ba.
Ina so mu yi magana ne akan maganar tanadin da na yi maka.
Ni ma ina cike da son jin wannan wani irin tanadi ne kika min inna.
A wannan magana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya kamata a bari a samu lokaci da ya kamata mu zauna sai mu yi maganar nan a natse. Kaga idan ka dawo wannan halin fargaba duk ya wuce. Sai mu zauna sai mu tattauna.
To ba komai inna. Allah ya saka miki da mafificin alkhairi.
Amin Umaru na.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, kai ma Allah ya maka albarka.
Sannan ina so in ƙara roƙar wani abu, duk da dai na san ana yi. Addu'ar iyaye tana da tasiri akan ɗa. A ci gaba da yi mana addu'a saboda gwagwarmayar da muke sha a wurin aikin da muke da sauran mutane.
Haka ne Umar. Ubangiji Allah ya kare min kai. Allah ya albarkaci rayuwarka. Allah ya tsare ka daga dukkan wani sharri.
Amin, amin.
Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin. Ina wannan yaran ne? Ni tun da na zo ban ga motsin sa ba.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da.
Malam Umar,
Na'am.
Saukar Ƙur'ani bakwai nake so za yi akan wannan al'amarin.
Alhamdulillah.
To ban sani ba ko za ka zauna a yi saukar da kai.
Eh, gaskiya na so hakan. Amma yanayin da na baro can ɗin ne ba zai bar ni in tsaya ba. Gaskiya komawa zan yi.
To Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin.
Kuma Allah ka bayyana mana shi.
Amin dan Annabi Muhammad.
Allah ya tsare hanya ya.
Amin dan Annabi Muhammad.
A gaida Alhaji na ce na gaishe.
Zai ji insha Allah.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin, amin. To sai mun yi magana.
Yau to ba laifi.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za.
Kaga Alhaji Mato, kayan nan fa masu ƙwari ne, don haka daga miliyan 30 ko kwabo ba zan rage maka ba, don ƴan uwansa a cikin matsanancin tashin hankali suke, ko nawa ka buƙata za su iya baka. Don haka in ka gaya ma ka sako min kuɗi in sako maka shi, idan kuma bai ma ba akwai saura da suke neman irin wannan ta faɗo.
Ba matsala. A ka bari zan yi shawara.
To shikenan, ina jiran ka, amma awa ɗaya tak na baka.
Sai ka ji ni insha Allah. Eh, kar ka samu damuwa in Allah ya yarda.
A to shikenan, ina sauraron ka. Haba, da mutane mu muka zo muka ce muna son kaya a gurin ku, lafta mana kuɗi, mu kuma in namu ya samu ku ce mai muku ragi. Wannan wace irin harka ce aka ta san kai? Zan da yaya na tura yara suka yi min wannan aikin, nawa na biya yara na suka min wannan aikin?
وقال يا آدم أنبأهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة واسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. وقلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وإني أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوفوا بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. الله ربكم، الله ربكم، لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن أساء فعليها وما أنا عليكم بحفيظ، وما أنا عليكم بحفيظ. وذلك نصرف آيات.
Izzar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu, baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba, na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla, in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba.
Haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka. Idan an ga ciwo a ma magani. Idan ba ga ciwo ba kuma ka ɗauki wannan lambai ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka bada a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na baƙin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa suke, su da ƙasa ake musu. A take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da baƙin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, ta waya za a cire ma iska take in Allah ya so yarda. Da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
A'a. Wai me yasa Alba baya son ɗaukan wayata ne? Amma bari.
Oga ne bai da ta nan.
Share shi da Allah.
Ai ko kira dubu zai dama ba zan saurare shi ba.
Good.
A'a. Wai me ya faru? Alba baya son ɗaukan wayata. Shi ma Usha haka. Kuma na san cewa kowannensu baya rabuwa da wayarsa saboda yanayin aiki. Barantana na yi zaton wani abu na daban.
Mun daina yi wa kowa wahala. Ba ta yiwu ba a ce ko da yaushe mu sai dai a dinga juya mu. Ba mu da wani 'yanci, ba ma samun komai, ƙarya ne.
Shi ne dai lissafi ai.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم بحق الفاتحة الكتاب.
Amin.
اللهم بحق أسمائك الأعظم.
Amin.
الذي إذا دعيت به أعجبت.
Amin.
وإذا سئلت به أعطى.
Amin.
اللهم بحق نبيك الأكرم.
Amin.
صلى الله عليه وسلم.
Amin.
اللهم بحق نبيك الأكرم.
Amin.
صلى الله عليه وسلم.
Amin.
Allah Ubangiji ka bayyana mana shi.
Amin.
Allah Ubangiji ka bayyana mana shi.
Amin.
Allah ka dawo mana shi yana kubutacce.
Amin.
Allah ka dawo mana da shi yana kubutacce.
Amin.
A cikin lafiya tasa.
Amin.
Da haƙi sayyidina Rasulullahi. Wa jahi Allahumma salli ala man nadahu maulahu fi lailatul mi'raj. Wa dunu minni ya Abul Qasim lasta ilika Musa wala Ibrahima.
Amin.
Salatan wa salaman da'iman bi dawam mulkillahi sallallahu ala Muhammad.
Allah ya bayyana mana shi. Allah ya bayyana mana shi. Ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Wa ya dace, wa ya samu.
Kwanyo babban yaro.
Zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
A'a.
Akwai matsala.
Matsala kuma yau a cikin aikin namu? Wace irin matsala, me kuma yake faruwa?
Na kira Alba dan na jiya maganar ajiyar nan tamu, baya ɗaukan waya. Sai na kira Usha daga baya, shi ma bai ɗauki wayata ba. Na ɗan ba da interval ko wani a cikinsu zai kira ni, amma shiru kake ji, har yanzu ba wanda ya taɓa ni. Shine na ji duk hankali na bai kwanta da wannan al'amarin ba.
Da Allah dakata. Wannan ita ce matsalar?
Ita ce. Don haka na kira ka domin in sanar da kai halin da ake ciki.
Ok, na ji. Ni ma na kwana biyu ban yi magana da kowa daga cikinsu ba. Amma ba na jin haka matsala ce. Ka bari ni zan yi magana da su.
To shikenan, a huta lafiya mai gida, ina jiran ka.
To shikenan, sai ka ji ni.
Alba, ka duba wayan na ga waye mai kira.
Me yasa ka ce haka?
Ba na jin oga Kwanyo ne, saboda bai cika kiran waya ɗaya biyu ba a ɗaga bai kuma kira.
Halo?
Me yasa ana ta kiran wayoyinku ba kwa ɗauka? Lafiya dai ko?
Duk suna silent ne. Yanayin aiki ne kuma ya zo a haka.
To, bayan nan ba ku ga kiran Kwanyo ba?
Mun gani, kawai ɗagawa ne ba mi ba.
Me yasa? Ba ni Usha ɗin?
Kiyaye ka mai gida.
Me ya hana ku ɗauki wayar Kwanyo?
Muna da ƙorafi ne akan oga Kwanyo, shi yasa muka share kiran.
Faɗa min na ji. Ko kuma ba ni Alban ɗin.
To, ga Alban.
Allah ya taimake ka.
Me ƙorafinku a wajen Kwanyo?
Oga, last aikin da muka yi, shi kaɗai ya sha zomansa, ba abin da muka samu a ciki. Shi yasa muka ga wannan mu ma ganiman mu ce, mu kaɗai za mu kangarar da ita. Ya za a yi a dinga yi mana haka ne?
Sun mai da mu yan wahala ne kawai, ba mu san me muke yi ba. Mu da shan wahala wani gari da cin kuɗi, mun daina yi wa kowa wahala.
Daga yanzu zai ga salon zai canja.
Kashin kanmu za mu dinga ci.
Mun daina yi wa kowa wahala wallahi.
Haka lissafin yake.
Kwanyo.
Na'am oga.
Na kira su mun yi magana da su. Sun kuma faɗa min dalilin rashin ɗaga wayarka.
Oga, me ya faru?
Duk lalacewar jagoranci ko shugabanci, ba a samun nasara ko ci gaba idan akwai zalunci. Duk tsawon lokaci da muke wannan harkar, na taɓa yin wata ciki a wata ganima da muka samu ni da ku? A matsayina na ogan wannan tafiyar, na taɓa yi muku haka?
A'a, baka taɓa yi ba oga.
To sun faɗa min rabansu na waccan ganimar da na ba ka basu baka basu ba. Don haka ajiyarmu da ka bari a hannunsu ta zama ba tamu ba. Haka alamu suka nuna, muna cikin waya da su suka kashe waya. Mutane sai rashin adalci. Ta yaya kana zaluntar na ƙasa da kai, biyayya ko girmamawa za ta ɗore tsakaninka da shi?
Alba da Usha, na ga irin game ɗin da kuke bugawa, don haka na san irin wasan da zan buga muku.
Alba, yanzu bai fita ne.
Mafita ai abin da muka tsara shine mafita.
Ina nufin daga nan ina za mu ƙara yin lojin da gayan can? Saboda na san yanzu Oga Kwanyo yana nan yana tunani a kai.
Dole za mu canja akala abin, kuma za mu canja mai wajen ɓuya. Dole. Ka gani ya ƙara kira na ko?
Aleshi yanzu ba za mu ɗauki wayarsa ba.
Lafiya baby ne kana ta haɗa zufa haka, me yake faruwa ne?
Baby, wasu kaya na yi oda, custom suka riƙe. Na yi waya, na yi waya da su, sun ƙi su saurare ni.
To ba magana ta beli ba ne baby? Kai magana da su mana.
Na yi waya, na yi waya, sun ƙi su saurare ni. Da sun ɗauka ne ma, ai da sai a zo wannan layin.
To amma baby, ni a ganina kar ka ɗaga hankalinka sosai. Kar ka tara hankalinka saboda suka ka tara hankali za su caje ka sosai. Charges ɗin zai yi yawa. Ka kwantar da hankalinka, a hankali komai zai yi kyau ko?
Ba za ki taɓa ganewa ba.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV, wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta, wato hepatitis C da D, da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster.
Mallakin cibiyar Anur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da nan, za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan Sarkin Aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Oga Kwanyo zai iya ɓata mana komai. Bari kawai na yi blocking ɗin numbers.
Ni ma ina kunna wayata zan yi blocking ɗinsa.
Usha, na fi ganin waccan shawarar taka kawai za mu ɗauka.
Shikenan, idan muka yi hakan wasan zai fi tafiya daidai.
Tabbas hakan ne. Hakan shine zai yi.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hello.
Kwanyo, ka turo account number in tura ma kuɗin nan na siya, na yi shawara.
Account number? Kaga, kaga. Ka bari kawai zan kira ka, ina zuwa, zan kira ka.
To shikenan, ina jiran ka.
Hello, salamu alaikum.
Kai, ba ruwan mu da wata sallamar ka. Ka tsaya ka saurari abin da za mu gaya ma, magana ce akan ɗan uwanku.
Ina jin ku. Ina dan uwan namu yake?
Magana ce ta kuɗi muka kira ka mu yi. Ko kuma ɗan uwanku ya sauka a birnin Barzau.
Inna lillahi. Dan Allah, dan Annabi, dan girman Allah ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri dan Allah, ku kashe shi.
Kai, ya isa, kana ji na? Miliyan 100 ne kuɗin fansar ɗan uwanku. Ko kuma mu tura shi zuwa lahira.
Subhanallahi. Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri. Ku rage mana. Wallahi tallahi ba mu da naira miliyan 100 da za mu ba ku. Ba mu da ita wallahi. Ba mu da ita.
Kai, farashin ɗan uwanku kenan yanda ya gaya maka. In ba haka ba kuma Za mu tura ɗan uwanku inda muka saba tura kowa, don mu ba bakon abu ne wannan a gurin mu ba. In yayi muku shine kawai.
Kashe wayar ka fita daga sabgarsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan sun ba da kuɗi, za mu ba su ɗan uwansu. Idan ba su bayar ba, dole sai mun ba ƙasa ajiyarsa wallahi.
Haka batun yake, ba jira, ba sabon abu ba ne ba wannan, ba kuma kansu farau ba kuma ba kansa ƙarau ba.
Shi isa nake son zama da kai saboda rashin imanin ma ya zo ɗaya.
An gaya mai akan su farau wannan sabgar. Azo suna wani raina mana hankali akan naira miliyan 100.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, akwai matsala. Yanzu nan mutanen nan suka ƙara kira na akan zancen Jibrin fa.
Subhanallah, menene ya faru? Ce sun nemi a ba su kuɗi har naira miliyan 100.
Wallahi yallaɓai, sun nemi a ba su kuɗi har naira miliyan 100 fa.
Ni kuma na ce su taimaka su rage, sun nuna ba zai yiwu su rage ba. Daga ƙarshe sun tabbatar min cewa za su.
Ni kuma na ce su taimaka su rage. Daga ƙarshe sun tabbatar min cewa ba su rage ba. Kawai suka kashe wayar.
Abin da suka faɗa maka kenan, ka ce wannan ita ce maganar mu ta ƙarshe da su, suka kashe wayar su, ranka ya daɗe.
Wallahi wannan ita ce maganar mu ta ƙarshe da su suka kashe wayar nan, ranka daɗe.
Abin da za a yi, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu ba za su kashe shi ba. Sannan ka ci gaba da yi ma huta lafiya.
To shikenan ranka daɗe. Na gode, a huta lafiya.
Ka sauke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kai, wannan rayuwa. Allah ya sauke. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Umar, me yake faruwa? Ka sanar da ni, ina jinka.
Malam, yanzu nan masu garkuwa da mutanen nan suka kira ni a waya. Wai za su sake shi amma sai an ba su naira miliyan 100, in ba haka ba za su kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kada a ba su ko sisin ku. Muna nan muna ta karanta Alƙur'ani, muna ta addu'o'i. Ina da yaƙini tare da Ubangiji na akan cewa Allah Ubangiji ba zai dawo da hannun mu ƙasa ba. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala baya dawo da hannun wanda ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi. Ransa ba hannunsa yake ba. Ko kun ba su kuɗi ko ba ku ba su kuɗi ba, idan Allah Ubangiji bai ƙaddara zai dawo ba, to fa ba zai dawo ba. Saboda haka ku kwantar da hankalinku.
To shikenan malam, sai na ji ka.
Allah Ubangiji ya bayyana shi. Allah kuma ya kiyaye.
Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ya dai malam? Me kake mun a jikin mota?
A babu abin da nake, na tsaya ne kawai na neman taimako.
Neman taimako? Kuma neman taimako za ka yi sai ka jingina min da mota?
Hajiya, dan girman Allah ki dinga haƙuri.
Dalla can. Na sa ki ne? Neman taimako sai ka jingina min da mota? Kalle ka? Ta iya ma irin barayin motar nan ne ka zo kana ce min neman taimako kake.
Da Allah da ka hajiya. Ya hajiya kike ko ya sunanki? Ko ma mecece ke, bai kamata a ce dan Allah ya miki arziki ki dinga wulaƙanta mutane ba. Haba hajiya.
Akan me zaki jingina mun wannan bakar kalmar ta ɓarawo? Kin san wane ne? To ina so ki sani, ki san irin kalmomin da zaki rinka jingina wa mutane. Saboda abin da yake takama da shi na san ba zai wuce arziki ba. Kuma arziki a duniya zaki bar shi, wannan arzikin da yake takama da shi. Kuma ina so ki sani, idan kin gaya ma wani magana ya ƙyale ki, wallahi wani ba zai ƙyale ki ba.
Ikon Allah.
Kuma duk wannan abin da yake takama da shi iya nan duniya ne. Ki bi duniya a hankali.
Ni kake cewa na bi duniya a hankali? Gajiyayye da kai ɗan wahala, kalli tuban da ke cikinka.
Subhanallahi. Hajiya Nafisa, lafiya?
Me yake faruwa? Ina ruwanka da abin da yake faruwa? Ɗan iya? Nan ɗin ma ka biyo ni ne ka zo ka min iya yin? Haba da Allah.
Kin ga ba abin da ya kawo ni kenan ba. Na san ki. Kuma ke kin san na san ki. Ke ƴar uwata ce. Saboda haka dan na tambayi abin da yake faruwa ba laifi ba ne.
Kul kul, kar ka kuma ci, kar ka ƙara haɗa dangantaka ta da kai. Dangantaka tsakanina da kai gaba ce mai tsanani wacce har abada ba za ta taɓa yankewa ba. Kar ka kuma, kar in ƙara ji. Saboda ka keta min izzata. Matsa min daga cikin mota. Wala ko in sauke maka yatsuna biyar. Matsa min da Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan ka ga wata matsala tana faruwa tsakanin mutum biyu, idan ka tsaya kai musu sulhu ba laifi ba ne ba. Inda yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa imra'atan khafatan min ba'daha nushuzan aw irada. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce, idan mace tana jin tsoro kada mijinta ya yi mata ƙudindine ko ya juya mata baya a zamantakewa aurensu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fala junaha alaihima. Idan wani abu ne ya sa hakan take faruwa tsakaninsu, to babu laifi a yi musu sulhu saboda girma da daraja da tsarki irin na sulhu. Sannan a cikin ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa wa sulhu khair, lallai shi sulhu alkhairi ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, idan gari ya waye kaga wasu suna cikin rigima, idan ka sulhunta su to tamkar kayi sadaka ne, kuma sadaka babba. Saboda haka ni na tsaya ne a nan domin in samu ladan yin sulhu. Ita kuma gaba da kika ce ita ce tsakanina da ke, ke ce kika ga zaki iya, zaki je ki ci gaba da yin gabar ki, amma ki sani cewa hukuncin da Allah ya tanadar mu mai yin gaba da ɗan uwansa hukunci ne mai girma. Saboda haka malam, ka yi haƙuri, ga wannan, ka je ka sha ruwa. Ke kuma ke kika ga zaki yin gaba, ke ce ke gani zaki iya ɗaukar ta a kanki. Saboda haka ki sani girma da muni na mai yin gaba, Allah ya tanadar musu azaba mai tsanani. Sai an jima.
Kauce, kauce mu da gajiyayyar rigar ka. Dalla kauce mu. Shit. Dan wahala gajiyayyen.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Assalamu alaikum al'ummar faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Muktar Sa'id Tahir, mai cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Dukkanin wani mai fama da cuta kowane iri ne ya zo Sassauci Islamic Medicine domin ya samu sassauci akan kuɗin magani. Akwai masu fama da cutar HIV, to albishirinku.
Wannan magani da kuke gani mallakin cibiyar Sassauci Islamic Medicine. Mallakin cibiyar Sassauci Islamic Medicine ne. Magani ne na cutar HIV. Dukkanin mai fama da cutar HIV, ko da a ce da ita aka haife shi, ko ta iska aka tura masa, ko ta hanyar saduwa ya same ta, ko shekara nawa ta yi a jikinsa, idan muka ba shi maganin cikin wata 2 zai yi amfani da ita ya rabu da cutar gaba ɗaya bi iznillahi. Wannan magani da kuke gani maganin cutar istimina'i ne. Maganin cutar istimina'i ne, ma'ana masturbation, masu yin wasa da al'aura. Shin kun san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam kuwa? Idan ka kana fama da kankancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa ko ƙaiƙayi a jiki bayan kayi wanka, ko kuma ka je kana ta fama da jinya kala-kala, ka rasa gane menene, ka je asibitin kayi nan kayi nan, ka rasa gane menene. To wannan magani da kuke gani shine maganin matsala, ma'ana istimina'i. Idan muka haɗa maka shi za ka rabu da cutar istimina'i kwata-kwata a jikinka bi izinin lahi. Akwai masu fama da cututtuka iri daban-daban kala-kala. Insha Allahu idan kuka zo cibiyar Sassauci Islamic Medicine za mu ba ku maganin cuta kowane iri ne, cuta tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Sassauci Islamic Medicine ta tanadar muku da maganinta. Cibiyar Sassauci tana cikin garin Kano ne, Maimuna Shopping Complex, kan titin Zoo Road, saman Bene, shago mai namba 36. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina a faɗin duniyan nan. Ko ina kake za mu tura maka saƙon maganinmu cikin awa 24 zai iske ka insha Allah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam, kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon koda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwanci ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zu wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman Bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman Benin, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman Benin, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Assalamu alaikum. Ni da ake kira Gambo Karmami. Wannan suna ba haye ba ne, dole sai an haɗa da tagwaye. Lakabin ɗan Borno kuwa inkiyata ce. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah domin shi ya gadar mana da shi. Wannan magani na HIV da nake sharhinsa a halin yanzu, da yardar Allah, duk irin kamun da ta yi wa mutum, in har suka yi amfani da maganin da nake sharhinsa a halin yanzu, cutar tana kasancewa tarihi a jikin mai ita. To wannan maganin muka tanadar musu ƙananan yara, muka sarrafa shi ya koma na ruwa, Domin su yi amfani da shi, da gaggawa cutar za ta bar jininsu cikin hukuncin Allah. Ita kuwa cutar sikila, to da yardar Allah duk irin kamun da sikila ta yi wa mara lafiya mai ɗauke da ita, in har yi amfani da wannan kalar maganin, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Mun sauƙaƙa shi akan ₦5,000 kacal. Amma daga cikin masu fama da cutar sikilar, wani in muka karɓi jawabansa ko kuma muka karɓi ainihin maganganunsa, zai sha robar maganin sama da ɗaya cikin yardar Allah. Wannan cibiya ta Allah Mubaraka Traditional Medicine Center da ke garin Karmami tana da yara saƙo-saƙo da lunguna, amma daga cikin yaran da ta yaye, wasu idan suka fuskanci maganin da muke bayarwa na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabin maganin har su samu dama su yi ga midiya su ringa yaɗa shi suna cewa wannan magani na HIV ne ko kuma na sikila. To jama'a, ya cancanci ku gane maganin yana da launi-launi guda 41, har ma ɗanɗanonsa ya kasance guda 12. Sai mutum ya zo zai san haka. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV bai isa ya rabu da ita ba saboda ƙarfin jinyar a cikin jininsa. Amma sanin lokacin da mutum zai sha ya rabu da ita, sai mutum ya ziyarce mu ko kuma ya same mu a cikin guraren da muka ambata sannan zai sani. Alhaji Bakura na garin Borno, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Yadda ya muni wannan kyauta, to ni ma ina gode masa har kullum. Domin jin daɗin maganin sikila da wa yaransa, ya sa ya bani wannan kyautar waya ta kai ₦900,000, shi yasa na fito nake godiya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Kina nan gurin a zaune shine kika bar ni a sama ni kadai?
Ka kira zai mana tashe ka.
Wallahi yarinyar nan Zaliha ma kira ce.
Makirci ya kai wannan?
Aiki nake maka, ba mauda na zo yi wajen ka.
Ba a gani na babu appointment.
Ko ka manta magana aure ce yanzu a gaban mu?
Sai na koya wa matarka hankali da kai kanka.
Take ban man gida.
Ƙarya kake yi, Sadiq, wallahi. Kuma ka sani cewar sai na lalata aurenka. Gara da ni da kai mu dawo rayuwar da muka yi a baya wallahi.
Ahmad, wai me yasa maza ku kamar balbela kuke? Gaba ɗaya ba a gane inda kuka dosa a rayuwarku.
To te akai na zama matsalar ki?
Ta ya kana ƙoƙarin yaki can daga jikinka sannan ka ce ba damuwa ta ba? Idan baki da labari na, ki je a baki labari. Sanda ne bariki ba a haifi ƙananun ƙwari irin ki ba.
Dakata, malama.
Idan baki san ni ba, ki je a baki labari na.
To yanzu me yake so na faɗa miki ki yadda?
Wace ce Zaliha? Ni ce Zaliha. Nan ba da jimawa ba zan shigo in mamaye nema gidan nan. Idan kin so a yi zaman lafiya sai a yi shi. Idan kuma ba haka ba sai a yi uwar watsi.
Ya labarin goga ne.
Yanzu lallaɓa za mu samu mu kashe wannan aure.
Yaya ake ciki ne?
Insha Allah ina ganin igiyan auren nan zai tsinke.
Ina da account number ki already.
Goga, sai na ga alert kenan.
Kun gane wannan fuskar? Ban da wata alaka da ke.
Kada ku kafawa juna.
Na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya. Kullum a gidana cikin rigima nake da tashin hankali.
Ina son mutane irin ku masu taurin kai a wurina, na fi samun daman buga su da ƙasa ba tare da sun ankara ba.
Me haɗin ki da wannan?
Ya ma alƙawarin aure zai auren, daga baya kuma sai na ji labarin ya auri wata.
Ni kenan yaudara ta kike yi kenan.
Wallahi tallahi na sassara mata kamar.
Ka dalla gafara, ka manta tijara ta?
Ke talla ki mun shiru.
Ha ba sweetheart.
Idan ba sai kin biya ni duk kuɗi.
Dan Allah sweetheart, a bar wannan ma.
Kut dan wahala.
Ahmed ne nake so ya saki matar shi ya aure ni.
Zan maki aiki amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Tunda nasarar ta wuce, dole ne alhakin ma in karɓa, malam.
Na gode. Zan da ki.
A wannan kasuwancin da aka yi mun samu riban miliyan 19,990.
An yi min magana ne akan za a samu ribar naira miliyan 20.
Yanzu budurwarka ta bar gidan nan.
Wace ce budurwata kuma?
Ai ka san wa nake magana akai.
Wai Zinawan, wai sai da ta zo gidan nan?
Gashi na har sunanta ka kama.
Sweetheart, daman za ka iya saka masoyiyarka a cikin sel.
Wa kika yi saving number sa da wannan sunan?
Wannan saving ɗin wallahi duk sharrin baban yara ne, ni ka san ban iya Hausa ba.
Yanzu nan ta kira ni take gaya min cewa ya sake ta saki uku.
Da gaske ke yi? Abin da za a yi, ki jira ni gobe zan zo mu gyara wasan kafin ta gama idda.
Ciniki ya fada, na ci kuɗin goga.
Waye kuma goga?
Wani ne can baba.
Ban san abin da yasa kike so ki watsi da kambun da 'yan mata suke wa sansansa ba, alhalin ke kin samu a tsawon.
Idan kai ne namijin da zaka dinka mishi, to bana so a kai kasuwa. Idan ma bacci kake, to ya kamata kai sauri ka
Ya sani mana, tunda baba ya nemi ya zo kuma ya zo sun yi magana.
Wace magana suka yi?
Yanzu na Umma ta gaya min baba yana dawowa gidan nan, in kula da kaina kar in yi dogon bacci, in yi kafa kafa da duk abin da zan yi.
Wani abu ya faru ne?
Wani abin a sha mahaifina aikata a wannan duniyar da kika ɓoye kika ki sanar da ni har sai da lokacin aure na ya zo sannan aka saka min wannan kalma?
Masu iya magana na cewa duk nisan gari tabbas tafiya tana kawo ƙarshen sa. Haka zalika inda jirgi ya je sannu a hankali agwagwa ta kan isa gurin. Ana bikin ɗan Lami ne na Tanimu ya sako kai, an bi dare an bi rana, wato dare da rana, faɗuwa da tashiwa, tabbas ganin cewar ya daƙile kowa daga ganin bibiyarta. Wannan ne ba shi damar cewar tabbas yana da wata mummunar aƙida a cikin zuciyarsa. Bayyana dalilinsa ne kadai ya sa kowa ya kasa gane inda ya dosa. Ita ko yar tasa tana da aƙida da kuma ƙudurin abin da take so ta cimma. Wata da Zara.
Dan Allah ki daina, in wasa kike yi, ba na son irin wannan wasa.
Don haka ina son ka sani ba na son ka. Ko mafarki ne an ɗaura min aure ni da kai, idan na farka sai na kwanta auren na tsine mata so 100,000.
Kada ki ce haka. Shi haƙuri yana da fa'ida. Duk mai haƙuri yana tare da sauƙi.
Idan haka ne to ya sanar da ni ita mana. In dai tana kan shari'a, ni da kaina zan haƙura.
Na lura mafi yawan mutane sun ɗauka kuɗi kawai shine rayuwa.
Kaga malam, ni ba wa'azi na ce kai mun ba.
Ai da a ce ta sani cewar saƙonka ne, Amina sai ta tara min jama'a ko kuma ta min wankin babban barko.
Ina nufin yanzu an yanta ni, aure kawai ya rage tsakanina da Amina.
Ina so ka haƙura da yarinyar nan, ka rabu da ita. Ka nemi wata mana. Ka yara nan a gari Umar kamar leda fiya wuta. Ka samu daidai da kawai da za ku yi rayuwa ka huta da wannan abu.
Baka san yadda nake son Amina a zuciyata ba. Shi yasa haka kika faɗa min wannan kalmar.
Mai kallo ne kadai zai iya bambance tsakanin zare da abawa. Wannan shirin ya zo da sabon salo, rashin mutunci, cin amana da kuma soyayya ba inda bigiranta yake ba. Wata da Zara. Samar da labari Tasi Ladan, tsara labari Musa Ibrahim Kyaure, ɗaukar nauyin shirin Usman Baban Gandu, wanda ya shirya shirin Aminu Lash, mataimakin mai ba da umarni Mustapha Masoyin Baba, ba da umarni Ibrahim Bala. Wata da Zara.
Yaushe kake ganin ya kamata ka raka ni mu je gurin naka?
Maimuna ba ta son ka, kuma kai ma ka san hakan.
Ina son Maimuna, san da ba zan iya daina jinta a cikin raina ba.
Akwai matsala yaya.
Sabuwa ce ta kunno kai ko kuwa wacce na sani ce a baya?
Hashim, ko da HIV ce za ta kama ni akan Amina, ba za ta kama ni a banza ba.
To, Umar, ka kwantar da hankalinka kamar ka samu soyayya Amina.
Yaya? Wannan kuke so ku gaya min ne dangane da ƙaunata da Amina?
Wannan shiri mai dogon zango zai rinƙa zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Wata da Zara. Ku dai ku yi subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora za ku samu damar kallon shirye-shiryenmu. Mun gode.